To, ciki daga wata 1 zuwa wata 4 shi ake kira first trimester, ko? Eh, aunty nurse, shi ne first trimester. Ke ma zan koya miki yau saboda ki taimaki mutanen asibiti. First trimester, muna ganewa? Wannan ana shan zuma. Kun ga in aka je asibiti ba ana ba da folic acid and what have you a bayar don a goya ciki ba? Muna ganewa? Za a ba ta zuma. Ana samun zuma, ana samun man zaitun da man habbatu sauda. Me nace? Ban ce gari ba, nace mai. Me nace? Mai ko? Good. Idan saboda ko garin yana da ƙarfi, yana iya zubar da ciki. Idan aka samu ciki wata 1 zuwa 4, ta sha zuma cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Za a samu man zaitun da man habbatu sauda, a tofa Fatiha a ciki, kul huwallahu, Falaki, Nasi, ayatul kursi da Amanar Rasulu a ciki. Shine ayatul shifa ko? Idan aka tofa, first trimester, ciki wata 1 zuwa 4, za ta sha cokali ɗaya. In ta sha, kar ta sha abinci sai after an hour. Ciki daga wata 4 zuwa 7, a ciki daga wata 1 zuwa 7 za ta 4 months ya rabon namu na first trimester a wannan kasan huɗu ne. Muna ganewa? Ta ce medical first trimester 3 months ne, muka first trimester 4 months ne, 4 to 7 months, 7 to 9 months. Na 7 to 9 months ne shine ake ragewa, shine ake samun 2 months ba. To wannan 4 din, wannan ma kusan 4 kenan ko? Mun gane? Ko kuma mu je a first trimester 3 months, second trimester 6 months, third trimester 9 months. Yayi 3 3 months kenan ko? Kun gane wannan? Shine wata uku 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 din. To abin da ya samu muke haka, saboda wata 4 ake hura wa jariri rai. Haka ne ko? A wata 4 ake hura wa jariri rai. To whatever, sai a sha cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. First trimester. Second trimester ɗin sai a sha cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Third trimester a sha cokali uku da safe, uku da rana, uku da daddare. Mun gane? Idan ciki ya kai wata 7, 8, 9, idan da ɗanyen dabino, ta samu ɗanyen dabino, ta riƙa cin ɗanyen dabino. Muna ganewa? Ta riƙa cin ɗanyen dabino. Wannan zuma an samu. Idan da infections a jikinta, zuman nan da take sha zai sha wanke infection saboda idon yaro. Sai ya samu contact da idon yaro, zai fita. Kun gane amfanin shan zuman kenan? Sai ya riƙa fitar da dotti a cikin ta, fitar da dotti. Zaki ga saboda mostly idan mace tana da cikin, tana da infections, ba a bata magani, kuma is dangerous to the child. Muna ganewa? Sai ta sha, ta sha, ta sha, sai ya fita. Muna gane wannan? To idan ta sha wannan ya fita, tana ta shan wannan, idan ta zo dama a cikin kayan aihuwanta da za ta shirya, za ta samu ruwa ko na Zamzam ko ruwan sama ko ruwan rijiya, ruwa dai wanda ba mai chemical ba. Amma idan ya zama dole ba a samu ba, a yi amfani da ko pure water ko whatever the availability of it, inda aka samu ruwan ko a yi amfani da shi. Wannan ruwan a tofa Suratul Mulk a ciki, tabarakal ladhi biyadihi mulk har ƙarshe, a tofa a ciki. Mun gane wannan? Idan ta zo ta fara naƙuda a asibiti, abin da nake so aunty nurse ta gani ke ta ji kenan. In an fara naƙuda a asibiti yayi wahala. Kin gani, ita mai naƙudan lokacin da ruwa ya fashe ko jini an gwada an ga ta fara naƙuda, sai a ce mata ta je ta yi alwala. Idan ta yi alwala ta dawo, mun sa alwala kariya ne ko? Mun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana alwala kariya ne. Sai ta je ta yi alwala. Idan ta yi alwala sai ta zawo ta zauna, sai ta karanci ayatul kursi ita da kanta. Muna ganewa? Ita mai naƙudan ne za ta karanta ayatul kursi, sai ta karanta. Idan ta karanta sai a ɗauki wannan ruwan da aka tofa Suratul Mulk a ciki, sai a bata, sai ta sha. Abin da ya rage sai ta shafe a cikinta. Daidai lokacin ake mata exercise ɗin nan, tana ta Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an, tana ta wannan addu'a. Muna ganewa? Da ikon Allah, wannan man zaitun din da man habba, kina karki sake bin nan. Wannan man zaitun din da man habba, muna ganewa? Ko yaro yayi breech, ko yaro yayi breech, da ikon Rabbul Izzati zai juya. Ƙarfin addu'a da ikon Allah zai juya. Mun gane wannan? Zai juya. So a wannan lokacin, muna ganewa, ke lokacin da kike wannan lokacin bayan mace ta aihu, mun gane wannan? Ba ta aihu ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta'aniki, yayi ta'aniki wa jarirai. Menene ta'aniki? A takbir. A muna tare, muna tare. Ina kamar wancan rumfan ne ba ma tare. Eh, amma nan rumfan muna tare. Muna ganewa? Ta'aniki shine ba Annabi sallallahu alaihi ya ci dabino. Da ya ci dabino sai ya tauna ya laushi, ya ɗebi yawun bakinsa ya sa wa jariri, jaririn Ummu Sulaim da Abu Talha. Mun gane? Shi ya sa musu. Wannan shine rigakafin musulunci na farko, dan dabino. Mun gane wannan? Shi ake shine taniki.
Mun fahimci wannan? Now, ba dusa ba kuma so ake mutum bakin shi da datti da gaja da gaja ka ɗaya ba ka sa waje ba, haka ake nufi ba. Mun gane? Kuma ta'aliki ana son mutum mai hali na gari. Idan baban ya fi maman halin kirki, zai iya yi. In maman ma za ta iya yi. Idan wani kakanta ne aka cika wani mutum, Allah ya sa gado halinsa, an san shi, an mishi shaidan hali mai kyau, zai iya yi. Mun gane wannan? An haifa yaro, muna ganewa, a lokacin da mata take da ciki tana addu'a Allah subhanahu wataala ya albarkaci ɗan nan. Duk roƙon da take, tana da ciki tana naƙudan nan ba, lokacin roƙon Ubangiji ne. Kafanta ɗaya na duniya, ɗaya na lahira. Zaki ta roƙon Allah ya ɗayyaba, Allah ya ɗayyaba cikin nan, Allah ya raba da cikin nan lafiya, Allah ya sanya albarka a ciki, Allah Ubangiji ya kada fitina. Muna gane wannan? Allah ya kada fitina. Ana ta roƙon Allah, ana ta roƙon Allah game da wannan ya cikin da take da shi. Sannan idan an zo, idan namiji ne, ana masa yanka guda biyu, dabba biyu, in raguna biyu ba. Muna ganewa? Idan mace ne ana mata guda ɗaya. Mun gane wannan? Idan mace ne ana fanka ya mutu. Idan mace ne ana mata guda ɗaya. Muna gane wannan? Mace ana mata guda ɗaya. To wannan guda ɗayan da ake mata bai nuna wurin an rena mace ba, a'a, ana nuna ne da yadda Allah ya ce arjalu qawwamuna 'alan nisa. Mun gane wannan? Now sai a zo, dama mun faɗa za a sa mata suna na ƙwarai ko? Muna ganewa? Za a zo ranar aka sa suna na ƙwarai, ranan bakwai, ranan bakwai ana aski. Muna ganewa? Ranan bakwai ana aski. Askin ana iya bawa, ana gwada shi. Su Larabawa da suna gwada gashin. Magana Larabawa su abin da suke shine gashin jariri ana gwada shi. Gashin jariri, muna ganewa, ana gwada shi a scale ɗin da ake gwada zinari ko azurfa. Sai a ba da sadaka da kuɗin da ake da shi. So ashe Hausawa da suka ce a bari mu ba da kuɗin aski, mu ba da kuɗin aski. Mun gane wannan? Yawwa, wannan abin da nake so mu gane kenan. Abin da ya biyo na biyu, abin da ya biyo na biyu, idan an haifa yaro, ana yi wa yaro a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, ko ana tofa wa yaro. Mu koyi addu'an tofa wa yaro. Sani idan mata tana shayarwa, tana wannan bikin, shedanu suna bibiyanta, shi yasa ake so a killace mace. Muna ganewa? Ba ki riga fita irin bazar bazar yanzu ba, goyo ba a goyo yara, ba za ki karkada gado da bismillah ba, ba za a kwana kwantar da yara da bismillah, ba za a musu duk wannan ba, ba a musu. Mun gane wannan? Gida ya waƙa ya yawa, abubuwan da ba shine ba sun yawa, ba addu'o'i, ba kya koyi yadda zaki goya yaro da shi. Mun gane wannan? Yawa, ki sani cewa wallahi ko nurse ce ko dakta ne, idan zai karɓa yaron ki, idan musulmi ne ya san yadda ake, ke karan kanki zaki ji daban. Ki je Egypt, wanda suka aihu a Egypt, asibitoci a Egypt, ki ga yadda suke yi, yadda za su yi su fara da addu'a, su yi alwala tukunna kafin su zo su karɓa jariri. Duk wayannan abubuwan su yi, wallahi likitocinmu da doctors ɗinmu da nurses ɗinmu duka za su iya su ma. Mun gane? Taimako ne. Wani yana zuwa asibitin nan fa, idon da kike ganin shi ba shi yake ganin mutane da shi ba. Muna gane? Bakin wani asibiti mugun baki ne, idon wani asibiti mugun ido ne. Saboda haka addu'a da yan gwanzo da suke zuwa da wanda suke kai mutane naƙuda, dole mu koyi addu'a, mu iya addu'a. Muna ganewa? Daga wani wani zai jefa ma jariri mugun baki ko mugun ido ya zama masifa. Mun gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka idan an zo yanzu za mu yi goyon yaro ne daga shekarun da bai kai balaga, shekarunsa da bai kai 1 ba zuwa shekara 7. Ku saurare ni, wannan shine darasin tarbiya. Kafin shekara 1 yaro zai iya bambance abu. A lokacin da yaro bai shekara 1 ba yana iya bambance abu. A lokacin yana gane waye maman shi, waye baban shi, haka ne? A lokacin yaro yana gane wannan dan gidansu ne, wannan ba dan gidansu ba ne. Ko kin fita da yaro ya duba sama wura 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 wura, ya ga silin ɗin da ba na gidansu ba, zai sa ihu. Haka ne? To kafin ya kai wannan lokacin ya fiye fara bambancewa. A lokacin kwakwalwarsa yake aiki. Lokacin da ake ba yaro mama, zaki cleaning ɗin ya maman sosai da ko man zaitun. Lokacin da ciki yake da wata 7, za a samu zaitun da auduga a goggoge bakin maman. Muna ganewa? A ba wa yaro yana sha. A wannan lokacin zaki ba wa yaro, ba zai wa zaki a cikin zuciya ba, ki ce bismillah, yaro ya ji zaki ba shi mama a wannan lokacin. Muna ganewa? Ya je ya shiga kunnensa. Idan ya shiga position ɗin da asibiti suka koya miki na riƙe yaron nan, position ne na riƙe yaro saboda abinci ya level a jikin yaro, a riƙe yaro. Mun gane wannan? A lokacin yaro da kike sha, ba a son uwa mai sata, shi yasa ake neman uwa na gari. Ba a son uwa mai maganganu na banza, ba a son uwa tana faffaɗa abubuwan da ba shi ne ba.
Lokacin da suke shayar da jariri, mun gane wannan, ana so uwa ta zama humble, domin yara suna gado uwa a nono. Mun gane? A lokacin karatun Qur'ani zaki zo kina, yaro ya fara wasa, yana ganin ki, zai ciza nonon nan, yana kallon ki, kina "Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd." Kina kallon shi, yana kallo, yana dariya. Tun yana ji, kina ce mishi "Bismillah, Allahu akbar." Kina faɗan abubuwa, kina faɗan abubuwa, kalma kalma ɗaya da kwakwalwan yaro zai rike rikewa wannan lokacin. Mun gane wannan? Kina kokari ana faɗa wa yaro a wannan yanayi. Na idan aka zo, tarbiyya yana kasancewa ne ta ɓangaren iyaye guda biyu, ko ya kasance ta uwa ko uba. Haka ne, tarbiyya yana kasancewa tsakanin su ne su biyu. Me uba shi yake fitowa neman abinci, uwa ake bari a gida. Shi yasa dole dolen dole Musulunci ta tanadar mana a nema mai abun yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, "Ya ma'sharal shabab, man istata'a minkum alba'ata," yace, "falyatazawwaj." Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Dole mutum yana da sana'a daidai gwargwado zai iya rike ki. Aure ba soyayya yake rike ta ba. Duk "I love you" din da aka yi aure, idan namijin da zaki aura ba zai iya rike ki daidai gwargwado ba, wallahi "I love you" za ta mutu. Ba taɓa yin "I love you" da yunwa ba, ba taɓa yi ba. Saboda haka dole ki ci abincin da zaki koshi, ki bude ido, ki gan shi da kyau, ki ce "I love you" din. Idan yunwa ya dari ka yarda ka ido ya rufe, babu "I love you". Mun gane wannan? Saboda haka ya nemi abin da zai ce da ku ya fita, ke kuma abin da aka baki ki tattali a kansa, ki ji tsoron Allah. Muna gane wannan? Sa'annan a lokacin kwakwalwansa yana buƙatar sanin komai, don haka yake yawan barna. Barna ma wani ilimi ne daga yaro. Barna ba wani ilimi ne daga yaro. A lokacin kuma uwa idan baki mai da hankali ba, a lokacin bakinki zai bata yaro. "Kai, wannan yaron fitinanne ne, ta Allah, wanda irin tsinannen yaro ne wannan." Wata uwar haka take faɗa. "Kai, wani shege ma." Haka ne ko? Sai ki ta furci, baki da haƙuri, baki da kamanta harshe. Mun gane wannan? Baki da haƙuri, baki da kamanta harshe, ki ta maganganu na batsa, ki ta maganganun da ba shi ne ba, ki ta gulma, ki ta abubuwa da ba shi ne ba, kina faɗan maganganu da bai dace ba. Mun gane? Uwa, ana son uwa mai haƙuri, ana son uwa mai kama harshe akan 'ya'yanta da 'ya'yan wasu. Mala'iku suna karɓan addu'a ne su mayar maka. Idan kika zagi 'ya'yan wasu, haka za su karɓa ruwan su ce ke ma haka. In kika musu na alkhairi, ya dawo kanki. So a wannan lokacin ba za ki san dan iskan baban kan nan, shashashan baban kan nan, kaza kazan abu baban kan nan aza, kuma kina bashi nono, kuma wannan shashashan baban shi yake kawo abinci ya zo ya bayar a gidan. Shashashan baban nan shi yake dawowa yi mu'amala da ke, a haifi shashashun yara. Mun gane wannan? So dole mu kama baki. Ba wanda baya kan jarabawa. Da yawa, majority 80%, wallahi iyaye mu muke bata 'ya'yanmu. Bakinmu ne yake bata 'ya'yanmu. Kar ki ɗauka wani ne yawa 'ya'yanki asiri, ko ki je kina kame kamen camfi, ko ki ta, wallahi bakin uwa mai kaifi ne. In kika sa wa 'ya'yanki albarka, albarka zai bi su. Wannan shine magana na gaskiya. Amma dai ba ma kame baki daga gulbi. Wasu ma za ki samu nemesis ɗin wasu ne ya faɗa kan 'ya'yanmu. Mun gane wannan? Sa'annan lokacin da harshensa ya fara koyon magana, a wannan marhalan a koya masa abu masu kyau, a koya musu abu masu kyau. Muna ganewa? Kar a bar yaro yana furucin da ba mai kyau ba. Idan ya faɗa ba daidai ba, a yi ƙoƙari a tattare shi a gyara. A wannan a sa shi a makaranta mafi inganci. Da yawa parents, abin da muke shine makaranta mai kyau ne, ko akwai foundation ɗin addini ko babu, ko akwai tarbiyya ko babu, sai a ce ai 'ya'yan wancan ma a makarantar suke, akwai turanci. Wallahi turanci fi duniya fakat. Mun gane wannan? Ki je ki ce akwai turanci, a ɓata 'ya'yanki. Of course an je an iya turanci, an iya, amma tarbiyya kuma babu. Lokacin da babu tarbiyya a cikin makaranta, lokacin tarbiyyar 'ya'yanki suka lalace, to akwai matsala. Dole ki bibiya, ki je makaranta, ki ga wani irin tarbiyya ake karanta da 'ya'yanki, wani riba suke samu a makarantar. Dole ki bibiya wannan ki samu.